الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. A jama'a 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan Allah Ubangiji ya tarfa mana albarkan wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. To, za mu yi magana a taƙaice, ba wai zurfafawa za mu yi ba, akan mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam. To wannan za mu gididdaba wannan maudu'i gida biyar. Na farko za mu ga menene ma'anar ita mahabba ɗin, sannan za mu ga menene luzumu mahabbatihi, lazimtar wajibcin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sai mu ga menene alamomi na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan menene kuma ladan da ake samu idan an so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan za mu ga abubuwan da aka ruwaito daga sahabbai da manyan shugabanni da suka nuna shauƙinsu da son su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, da sunan Allah maɗaukakin sarki, ina mai farawa cewa menene ita ma'anar mahabba ɗin. Ita mahabba malamai sun yi saɓani akan bayaninta daban-daban, tsakanin bayanin mahabbatullahi wa mahabbatin rasulihi sallallahu alaihi wasallam. To sun yi bayanai da yawa, shi ma zan ɗan tsakuro kaɗan domin mu fahimci me muke nufi da ita mahabbatin rasuli sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin malamai akwai Sufiyanu, ya yi magana cewa almahabbatu ittiba'ur rasuli sallallahu alaihi wasallam. A mahabba ta manzan Allah shine bin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Sai kuma aya ta ƙur'ani ta dace da wannan abin da ya kawo. Allah subhanahu wata'ala yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ku gaya musu cewa in sun kasance suna son Allah da manzansa, to su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suna son Allah, to lallai wajibi ne su so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin wayansu malaman sun yi magana cewa mahabbatul rasulu iqtida'un nusratihi, shine koyi mutum ya kudirce a zuciyarsa wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kudirce wajen taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya zo da shi, wazzabu an sunnatihi, da kuma kare sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wal inqiyadu laha, sannan da miƙa wuya wannan soyayya da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya miƙa kulliyarsa ga baki ɗaya, kuma sannan ya zama yana jin kwarjinin saɓawa wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta'arifi na gaba, wasu daga cikin malamai sun yi magana cewa al-mahabbatu dawamu zikiri lil mahbubi, shine dawamar ambatan wanda ake so. To wannan shine a taƙaice a ma'anar mahabba. Za mu ga wannan abin zai fito mana a fili insha Allah. Sai kuma bayani akan luzumu mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Menene wajibcin lazimtar sai a son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin aya, ya lissafa mana wa'insu abubuwa guda 10, cewa wa'innan abubuwan idan muka fifita su akan san Allah da manzansa, to da sauran aikinmu lalle mu saurara. Kuma Ubangiji ƙarshe sai yake cewa wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Shine Ubangiji subhanahu wataala yana cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum Wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin taradawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Wayannan abubuwa Allah subhanahu wata'ala yana ke cewa, yana gaya mana idan iyaye suka kasance mun fifita su, ko ‘'ya'yaye, ko ‘'yan uwa, ko mataye, ko dangi, ko wata dukiya da muke ƙoƙarin tarawa, ko kuma kasuwanci da muke tsoron kada ya karye mana, ko kuma a wani gurin zama wanda yake ƙasaitacce wanda za a zauna a ji daɗi a waye, to wayannan abubuwan idan muka fifita su da kuma jihadi na Allah subhanahu wata'ala wanda ya ce a ɗaukaka kalmar Allah, to duk aka fifita wayannan abubuwan da aka faɗa muka bar jihadi aka ƙi Allah da manzansa, to sai Allah ya ce fatarabbasu hatta ya ati Allahu bi amri, sai ku saurara har sai Allah madaukakin sarki ya zo da al'amuransa. Sai kuma ƙarshen ayar Allah yake cewa wallahu la yahdil qaumal fasiqin, Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai. To wannan aya sukutun da guda ta nuna mana cewa ta zaburar da mu, ta nusar da mu, ta nuna mana hujja ce ta lazimtar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wajabcin farilla na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma alƙadarin, wato girman alƙadarinta, sannan kuma da cancantar wannan mahabba so na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma muka duba daga hadisai, akwai hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu yana cewa annar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai na zama ni ne mafi soyuwa a gare shi daga ‘ya'yansa da mahaifansa da mutane baki ɗaya, sai na zama ni ne mafi soyuwa ga wa'yannan. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To idan muka tsallaka magana ta nukuda ta uku, alamatu mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, wane irin alama ce, alamomi ne za mu gani na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na farko za mu ga cewa al'iktida'u bihi, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, to mu koyi sau da ƙafa. Saboda mai Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da abin da manzon Allah madaukakin sarki ya zo mana da shi, to mu riƙe shi, kuma da abin da manzon Allah ya hana mu, to mu hannu. To lallai sai mun zama muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin da za mu yi, mu san me manzon Allah yake yi akan abu kaza, sai mu koyi da wannan. Sannan wa istimali sunnatihi, aiwatar da sunnarsa. Sunnoninsa suna da yawa, ba ɗaya bace ba biyu ba, suna da yawa. Gwargwadon ikon da za mu ɗauka na sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu koyi. Idan muka duba za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son goga aswaki, kuma ya yi umarni cewa a dinga goga aswaki saboda abubuwa da yawa. Ya yi magana cewa sunna ce ta annabawa, kuma yadda ce ga Ubangiji maɗaukakin sarki, sannan kuma yana ƙarfafa ƙwarin haƙora. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma adatta laha, Me ka tanadan mata? Ƙala, sai na ce, ma a'adattu laha min kasiri salatin wala saumin wala sadaqatin, walakinni uhibbullaha wa rasulahu. Qala anta ma'a man ahbabta, anta ma'a man ahbabta. Sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban wani tanadi komai yawan salloli ba ko yawan azumi ko yawan sadaka, sai dai abin da na tanada shine kawai ina son manzon Allah, ina son Allah, ina son manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce anta ma'aman ahabbta, to kana tare da wanda kake so. To kaga wannan ya nuna mana cewa lallai mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake ya fi komai alheri, saboda alherinsa yana da yawa a duniya. Sannan kuma idan muka duba daga cikin abubuwan da muka samu daga as-salaf wanda suke nuna shauƙinsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin da aka yi haddasana Yaqub bin Abdurrahman an Suhaili an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala min ashaddi ummati li hubban nasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa mafi tsananin daga cikin al'ummata wanda suka fi tsananin sona su ne wa'insu mutane wanda za su zo bayana. Su wayannan mutanen suna burin su kwaɗayin su ganni, wannan ganin nawa da suke yi za su iya ba da iyalinsu ga baki ɗaya saboda su gani. To kaga nan abu ne wanda yake muhimmi lallai ilalla mai dage sosai da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan an rawaito daga Umar bin al-Khattab yana cewa qala lil Abbas radiyallahu anhu an tuslima ahabbu ilayya min an yuslima al-Khattab. Ka musulunta shine mafi soyuwa a gare ni akan mahaifina Khattab ya musulunta. Saboda me? Wannan shine mafi soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan mun samu wayannan abubuwa daga wayannan manya-manyan sahabbai da suka nuna mana cewa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙashin yadawa bane, shine ƙashin wato babban jigo a rayuwa ta ɗan adam. Saboda haka idan muka duba za mu ga wayannan abubuwa suna tabbatar mana da cewa lallai wajibi ne a wannan rayuwa tamu mu yi ƙoƙari, ya zama mana wajibi mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalanmu da duk masoyanmu da makusantanmu mu nuna musu wannan so na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine jirgin tsira. Saboda me? Idan ba mu yi wannan ba, saboda ga akwai miyagun 'yan fashi suna nan mafasa imani, za su yi mana fashi, su farauce mana 'ya'ya da dangi da abubuwa, su farauce mana su, su fada wata hanya wadda ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka wajibi ne lallai ilalla mu dasa wa 'ya'yanmu ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda su taso tun suna ƙanana suna ƙaunarsa, kuma duk abin da aka dasa wa yaro yana ƙarami Ya riƙe wannan abun, to insha Allahu subhanahu wa ta'ala, to wannan abun zai zauna a zuciyarsa, komai wurki ba zai goge ba, ba zai gogo ba. Saboda haka insha Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki, Allah muna roƙonka ka ba mu iko, ka tabbatar da mu akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu yi ƙoƙari mu dasa wa iyalanmu duk wani lokuta wanda ya halarci wannan, Allah ya saka da alheri. Saboda haka zan taƙaita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.